ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu dora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 2. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu. Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe wa bayi, ya buɗe wa mutane na rahamarsa, fala mumsika lahu. Allah ce ba mai iya riƙe wannan rahama. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'di, ba kuma wani bayan Allah da sai sake wa mutane wannan rahama. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Idan har musulmi da yi imani da Allah ya fahimci Allah a haka, to musulunci ya yi kuma imani ya yi. Idan mutum ya fahimci dukkan al'amura gudanarsu, kaiwansu da kawo da dawowansu, kuzuwansu da komowansu, duka a hannun Allah suke, wallahi malam kare bai ci rayuwa. Mun karanta ayoyi da yawa irin waɗannan a cikin Alƙur'ani, wadda duka sako ne suke ɗauke da shi. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa, wa in yuridika bi khairin fala radda li fadlihi. Duk abin da Allah ya nufa ba wanda ya isa ne da abin ba. To shine mahaliccinmu, shine Ubangijinmu, shine mai kula da al'amuranmu baki ɗaya. Sannan shi cancanta mu bauta shi kaɗai, ba abokin tare. Allah ɗaya ne, kul huwallahu ahad. Ba wani kuma da zai cancanci wani abu na bautarka. Shi Allahn da kake kaɗaita shi da bautan, shi kuma ya wadace ka. Duk abin da za ka ɗaga a rayuwa ka ga tasirin wani a ciki, in ka zurfafa tunani sai ka ga abin na faruwa kuma babu tasirin wancan a ciki. Idan mai gidanka ne baka mota, wani ya mallaki motar, shi kuma bai ma san mai gidanka ba. Ashe kaga ba maganin mai gida ba. To duk abin da ka ɗaga sai ka ga akwai wani matsayi da wani ya tsaya, to in ka juya da ka ga irin abun kuma ba na wancan ɗin a wannan wajen, kuma wannan abun na faruwa. Akwai wani abun da zai faru kuma a ce ba Allah a wajen? Haka rayuwa take. To shi yasa wanda ya fahimci haka ba zai ɗauki kaskanci ba. Wanda ya fahimci haka ba zai walakantar da kansa akan wani abu ba, don wanda kake tsammani abun san shi ma Allah ne ba shi. Mun karanta wannan hadisi Na Abdullahi dan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kowace gaba, kowace gaba ana ne da ita ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da yawa 'yan bidi'a, saboda a ɓadda mutane, a buɗe ƙofar roƙon wani koma bayan Allah, a buɗe ƙofar neman taimakon wani ba Allah ba, to sai a yi ta kawo, ai kai ma kana neman taimakon 'yan sanda, ai kai ma, ai kana kiran fire service, kai ma ai kana kiran police in barayi sun tare ka. Wai dai duka duka shine don dai a ɗauki wannan hakkin Allah a ba mu Allah. To yanzu idan ana maganar roƙon Allah, ana maganar neman taimakon Allah, ana magana ne akan wannan neman taimakon 'yan sanda? To wanda bai karatu ba da wannan za a ruɗa shi. Duk abin da Allah ya halatta wadda wani yake da iko a kai. Jiya muka karanta hadisin Bukhari da Annabi yake cewa na Fatima, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni daga dukiya na duk abin da kike so. Ashe kenan idan abin mutum zai iya, za a roƙe shi, shi ma kuma ba zai bayar ba sai da izinin Allah. Amma in akwai buƙatar a roƙe shi kuma na da iko a kai, sai a roƙe shi. Wannan kuma ya shiga ƙarƙashin idza sa'alta fas'alillah. Annabi ya faɗa a hadisi, yana gaya wa Kabisa, ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Roƙo baya halatta sai wa ɗayan mutane uku. Ok, ina kenan wannan ya nuna za a iya roƙo a wajen wani akan wata buƙata. Amma mun fahimta yin annabi ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin. Ka roƙa a taimake ka baya halatta sai in ka fada ɗayan ukun waɗannan matsaloli. To amma dai ashe kenan idan mutane abin da za su iya taimakawa ne, ya halatta a roƙe su ko bai halatta ba? Amma kana bukatan ƴaƴa masu albarka, wa za ka roƙa angon? Wani malami za ka roƙa angon? Shi ma sai ya yi dace ya aiki masu albarka.
Haka ne malam. Haka ne.
Jama'a mun fahimta? Ana tafiya a mota, taya ya fashe, wa za a roƙa? In tayan ta fashe, za ka buga wa makanikin ka waya ne a lokacin? Za ka kira wani shehi ne? Za ka kira wani waliyi ne? Wa za ka kira? Allah. Allah. Saboda wannan gurbin hakki ne na Allah shi kaɗai, ba wadda ya isa ya shigo wannan wajen in ba Allah ba. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. To amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah na cikin taimakon bawa, yana shirye ya taimaka wa bawa in bawa zai taimaki yan uwansa. Ashe kaga taimakon da ake magana a nan daban, fa idza sta'anta fasta'in billah abin da ake magana daban.
Allah ya saka.
Mun fahimta yan uwa? Da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya, ai kan abin da za mu iya taimakon yan uwanmu ne. Annabi ya ce manista azakum billahi fa'idhu, duk wanda ya nemi tsarin ku ya haɗa ku da Allah, Annabi ya ce ku bashi kariya in da ku iya. Wani ne barayi suka tare shi ko suka shigo mishi gida ko da su mai ƙwace, sai ya nemi ɗaukin ku, Annabi ya ce ku zo ku taimaka mishi. To yanzu wannan shine ake nufi da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashe abin da wani yake da iko a kai an baka dama matuƙar buƙatar abun ta taso. Wa man sa'alakum billahi fa'aduhu, Annabi ya ce duk wanda ya gama ku da Allah ya roke ku da sunan Allah, Annabi ya ce ku bashi. Wa man da'akum fa'ajibuhu, wanda ya kiraye ku zuwa ga walima ko wata gayyata da bata saba ma Allah ba, Annabi ya ce ku amsa. Amma yan uwa duka duka kuna fahimta? To yanzu wani ya ce maka to ai kai ma kana kiran dan sanda. Jama'a mun fahimta? Ai ka gane bambancin abin da ake nufi. To idan kana so ka zama ƴantacce, ƴantacce, Wallahi har sai ka riƙe Allah shi kaɗai. Har kuma sai ka yadda ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah ya samu dace.
Amin.
Yau za mu tashi a farkon aya ta 3. Allah ya mana jagora. Na'am.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku tuna ni'imomin Allah akan ku. So idan Allah na so ya nusar da kai, yana so ya ankarar da kai shi wane ne, sai ce ka tuna ni'imomin da ya maka. In ka ji ana tunasar da kai ni'ima, to akwai abin da ake so a tsinkayar da kai. Idan ka gamsu da ni'imomin da aka maka, in ka gamsu da ni'imomin da aka maka, to ba za ka ji nauyin biyayya ba. Yau a duniya ma mai gidan kai ke ce ka mishi butulci, to Allah bari ya gaya maka abin da ya maka, kai kuma ka ga irin butulcin da kake mishi. Kana zagin yaron gidanka, kana cewa ya maka butulci, kai butulci dubu nawa kai wa Allah? Haka ne. Ka duba abun da kama yaron gidanka, ka dubi kai abun da Allah ya maka. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan. Allah ce uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah da ya ni'imtar da su a kanku. In za ka waiwaya ka kalli ni'imomin Allah, ba dalilin da zai sa ba za ka bi Allah ba. Dalilin da zai sa ba za ka bi Allah ba. Ka dubi tun daga halittarka, ka kalle ka, ka kalle ka, ganin ka kawai ya isa ya isar maka da ƙwararre ne ya yi ka.
Allahu Akbar.
Mai ilimi ne ya yi ka.
Allahu Akbar.
Ka kalli kanka, ka kalli dabararka da wayonka da basirarka, ka san wadda ya yi ka ai ƙarshe ne.
Allahu Akbar.
To Ubangiji saboda ya tunasar da ɗan adam, sai da ya ɗauko mishi lissafi wallahi tun daga ɗigon maniyin da ya yi shi, saboda ya nuna mishi ƙarfinsa da ni'imominsa a kansa.
Allahu Akbar.
Walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga asalin taɓo, halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam kenan. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar ɗan adam, Allah ya ce daga ruwan mani. Annabi Adam an faro halittarsa daga turbaya da aka kwaba ta, shine taɓo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya ce sai muka ci gaba da halittar ɗan adam daga ɗigon maniyi fi qararin makin, da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce, mahaifa ke. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce da wannan maniyi sai muka halicci gudan jini. Fa khalaqana al'aqata mudghatan. Allah sai ya ce sai muka halicci tsoka daga wannan gudan jini.
Fa khalaqanal mudghata izama. Allah ce sai muka tsatsafo, muka halicci kasusuwa daga wannan tsokan. Fa kasawna al-izama lahama. Allah ce sai muka rufe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah ce sai muka tada mutum. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yanzu ba ya gaya maka yadda aka faro abun tun daga Annabi Adam ba, har yadda ya canza daga turbaya na halittar Annabi Adam aka dawo halittar 'ya'yan Annabi Adam daga ɗigon mani. To Allah sai ce, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
A suratul mu'minin Allah ya yi bayanin yadda ya faro halittar ɗan Adam har yadda ya zama mutum. To yanzu kuma ya zama mutum, Allah kuma sai ya dawo magana akan rayuwarsa, yadda ya yi aure, ya aihu, ya samu jikoki. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah shine ya samar muku da matanku mata, Allah ya samar muku da mazajenku min anfusikum, daga jinsinku. Bayan an yi ku kuma ba a ce ku je ku nemi dabbobi ku dinga aihuwa da su. Sai ya samar muku da mata daga jinsinku, mutane yan uwanku. Su matan ya samar musu da mazaje daga jinsinsu. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya ce sai ya samar muku daga waɗannan matanku, matan ya samar musu daga waɗannan mazajen su banina wa hafada, ƴaƴa da jikoki. Sai ya ce afa bil batili yu'minun. Allah ya ce yanzu da barna suke ba da gaskiya, wa bi ni'matin lahi hum yakfurun, sannan da ni'imomin Allah suke kafirce. Ga kai yadda aka yi ka, ya ba da labarin ga kuma yadda ya samar maka da matarka, ga kuma yadda kai ma aka samar maka da 'ya'yanka da jikoki. Kasan jikoki su gyara ne. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Allah ya ce sai muka ba shi ‘ya'ya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Ishaq. Allah ce muka ba shi ɗa Ishaq wa Yaquba nafila. Allah ce muka mai gyara da Yaqub. Ka san haihuwa akwai daɗi, wanda ya haihu ya san daɗin ɗa, to wanda bai da jika kuma akwai ɗanɗanon da bai sani ba. Eh, kuma duka shi yake gudanar da su. Walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahab.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kadai mulkin samai da ƙasa, duk abun da ke sama na Allah ne, duk abun da ke ƙasa na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Allahu akbar. Inda ya ga dama da ya fita kai a cikin raguna, shi ma ragon ganin daman Allah ne ya yi shi a rago. Ya habu liman ya sha'u inathan, Allah na ba ma wadda ya ga dama ‘ya'ya mata zalla. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, Yana ba da ‘ya'ya maza ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Allah ya ce in ya ga dama kuma ya garwaya musu maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce in ya ga dama kuma ya barka baka aihuwa. A cikin su duka wanne ne ba mu gani ba? Babu. Ya habu liman yasha'u inathan, yana ba da ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya ga dama. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukurana wa inasa, in ya ga dama kuma ya garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama ya bar mutum baya haihuwa. Duka waɗannan ababa Allah ke sarrafa su, ba wadda ke da hannu a kansu idan ba Allah ba. Allah ce to ku tuna ni'imomi da na ni'imtar da ku su. ‘Ya'ya ni'ima ne ko ba ni'ima ba? Ni'ima ne. Shi yasa kai aure aka ce kai walima, saboda yanzu ka sa kafa, yanzu za ka fara fahimtar rayuwa. Haka ne. Jama'a mun fahimta? To ka duba ababen da muke gudanar da rayuwa tare da su, ni'imomi da Allah ya yi na zahiri da na batini. Basirarka ita ba a ganinta. Yadda muke zaune a nan, idan wayo ne, wallahi wani sai ya tasa ku a gaba ya je sai da yana zaune kana ganin sa shiru. In ba tsoron Allah ba, wai tsaban wayo ne, ya san yadda zai karɓi kuɗinka. To ga kuma na zahiri. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da kasai, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum, da wannan ruwa yake fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itace da za ku ci kai rayuwa da su, dukkan nau'in abinci da za ku ci, Allah ya ce shi yake tsirar muku da shi da wannan ruwa da yake saukarwa daga sama. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، بأمره بمعنى بإذنه. Sannan Allah shine ya hore muku jiragen ruwa da suke gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Yana daga cikin ni'imomin Allah da Allah ya ma bayi, hore jiragen ruwa da yi su gudana a kan teku.
Allahu Akbar.
Inda zai riƙe wannan ni'imar, dukkan tekunan su bijire, su dinga tumbatsa suna ambaliya, a ce yau jirgin ruwa ba zai yi tafiya a kansu ba, akwai abin da ka daina ganinsa kenan da idonka, domin ba zai iya zuwa ta ko'ina ba sai ta ruwa.
Allahu Akbar.
Wasakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, Allah shine ya hore muku jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Sai ya ce wasakkara lakumul anhar, kuma shine ya hore muku koguna, kogi kogi, don akwai bambanci tsakanin teku da kogi. Za ku sha ruwan kogi, za ku yi kamun kifi, za ku yi bayi, za ku yi lambu. Ba dama a yi amfani da ruwan teku a ce a yi lambu da shi saboda gishirinsa da zartsinsa, ba zai sha ba.
Duka biyu Allah sai ya samar. Wancan zai ɗauki manyan jiragen ruwa da za a yi watanni ana lodi domin amfanin ku, wadda kogi ba zai ɗauki wannan jiragen ruwa ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ce? Wa sakkara lakum al-anhar wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini. Allah kuma shine ya hore muku rana da wata tutur. Yadda kaga rana da wata suna kaiwa suna komowa, haka Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya gansu.
Allahu Akbar.
A rana da wata. Yanzu ko ina sai hada sola ake. Akwai wanda yake ba ma Allah wani abu cikin abin da ya samu a hasken ranarsa? Ba. Haka bisa kimiyya ake tatsan hasken ranan a yi amfani da shi ba tare da an ba shi komai ba. Wasakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini wasakkara lakum al-laila wan nahar, kuma ya hore muku dare da wuni. Akwai abun da ba zai yiwu da wuni ba sai da daddare, akwai abin da daddare ba zai yiwu ba sai da wuni.
Allahu Akbar.
Duka akwai hikimomin Allah a cikinsa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi, duk abin da kuke buƙata a rayuwa Allah ya samar muku. In babu a hannunka abu kaza, to akwai a hannun wani wannan, sai Allah ya ce to ya taimake ka da wannan abun ku gudanar da rayuwa.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to ku tuna ni'imomin da na muku. Mafi girman ni'ima da kuma Allah ya mana shine ni'imar musulunci da imani. Kankat kenan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ba wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Ba wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai ce fadlan min Allah wa ni'ma. Habbaba ilaykum al-iman, Allah ya soyantar muku da imani. Duk abin da zai kishiyanci imani sai ka ji yana tayar maka da hankali. Wa karraha ilaykum al-kufr, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuqa wal isyan, da dukkan dangin fasikanci da sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ce wanda aka musu wannan tagomashi, Allah ce su ne shiryayyu. Sai ce fadlan min Allah wa ni'ima, kuma wannan falalar Allah ce da ni'ima. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Ka dinga samun lokaci kana tuna ni'ima da Allah ya maka.
Allahu Akbar.
Ka dinga tuna ni'imomin da Allah ya maka. Wanda ka zauna ka kalli dabara da wayo bai isa ya kai ka wajen ba. Kar ka dinga manta ni'imomin Allah.
Allah.
Duk yadda ka ganka a kashe, idan ka waiwaya za ka ga ni'imomin da Allah ya maka. Za ka ga ni'imomin. Ka dinga tuna wurare da yawa Allah ya yi kira ga masu imani su dinga tuna ni'imomin da ya musu. Kuma waɗannan ni'imomi duk ta inda ka buga lissafinsu da ka gansu banda daga wajen Allah, wallahi ba ta inda za su zo. Ka dinga tuna ni'imomin Allah zai baka ƙarfin gwiwa wajen biyayya wa Allah, biyayya wa dokokin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sau da kafa. Ka dinga tuna ni'imomin Allah. Ka dinga tuna ni'imomin Allah. Allah ya ce hal min khaliqin ghairu llahi yarzuqukum minas samai wal ard. Shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah yarzuqukum minas samai wal ard wanda zai iya azurta ku sama da ƙasa? Allah ce kuna jin abu? Babu. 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 Hal min khaliqin ghayrullah yarzuqukum minas samai wal ard. Shin akwai wani mahalicci, ma'ana akwai wani da kuke da shi don ya isa Yarzuqukum, da zai azurta ku, mina sama'i wal ardi, sama da ƙasa, a saukar muku da ruwa wanda shine ginshiƙin rayuwarku. Waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy. A ba ku arziki na cikin ƙasa, ku yi noma ku samu, ku samu ma'adinai, ku yi kasuwa, ku yi duk abin da za ku yi. Allah ce kuna da wani wadda zai muku haka kuma bayan Allah? Babu, sai Allah. Shi sa idan mutum ya fahimci Allah, ya fahimci matsayin Allah, to zai ji tsoron Allah, zai yi biyayya ma Allah. Ita rayuwa, ɗaya daga cikin abin da kafan mutane ke zamewa shine maganar arziki. Yawwa. Haka ne, haka ne. Shi yasa ka lura duk galibi in Allah ya zo maganar arziki a Qur'ani sai ya mai dabaibayi da nawa ne, a wajena ne, saboda a kwantar maka da hankali, kawai je ka yi riko da sababi.
Allah.
Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Awalam ya'lamu anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Alam tarau anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wa ka anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Duk inda ya zo arziki sai ya ce maka a hannuna yake. Duk inda ya zo maganar arziki sai ce maka a hannuna yake, don a ankarar da kai. Duk inda aka zo maganar arziki sai ce maka a hannuna yake. Duk inda aka zo sai ce maka a hannuna yake, saboda nan ne dama za ka yi saurin zaɓewa.
Gaskiya ne.
Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha.
الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah shi ne ya sanya muku wannan ƙasan horarriya. Famshu fi manakibiha. Allah ce ku yi ta tafiya a sassaninta. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa, arzikin shi Allah. Kar wani ya maka tutiya da arziki. Kar wani ya maka tutiya da arziki. Shi in ɗan kasuwa ne ya riƙa gosilo ake a kamfaninsa ko ma'aikatarsa ko kantinsa, shi kansa bai zai faɗi dalilin me yake kawo mutane haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya wanda ya
Hakan duk inda ka ga arziki, wallahi Allah ne kawai ke buɗa ta. Saboda haka ya ce shi yake buɗawa, shi yake kamewa.
Ya kawo mai albarka.
Abinda aka umurce ka, ka yi riko da sababi, ka tafi ka je ka nema daga arzikin Allah. To Allah ya ce shin akwai wani mahalicci koma bayansa da zai iya azurta ku daga sama da ƙasa? Akwai?
Sai Allah.
Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah ya ce kul, ka ce musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku sama da ƙasa? Man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar. Allah ya ce wa yake da mallakan ji da gani? In ya ga dama ya barka da jinka, in ya ga dama ya karɓi jinka. Ai ka taɓa ganin wanda aka karɓi jinsa? In ya ga dama ya barka da ganinka, in ya ga dama ya barka da jinka. Inda yau zai karɓi jinka Ko ya karɓi ganinka a ofis, kawai takardar sallama za a baka.
Gaskiya ne.
Ashe duk wannan fantama wanda kake yi, wata alfarma kake ci, kai ne baka sani ba.
Gaskiya ne.
Wata alfarma kake ci, kai ne baka sani ba.
Allahu
Inda zai karɓi ji da ganin, to da sai dai a kawo maka takarda kuma ka haƙura da aiki. Nan ne za ka gane ofis ashe alfarmar Allah ce. Za ka gane kasuwa alfarmar Allah ce. Yadda muke karatun yanzu, wani yadda kake haka yake da 'ya'yansa, shi ma da matansa, amma an ƙwace hankalinsa, yanzu yana nan asibiti da sarka a hannunsa ko a ƙafansa. Shi wanda ya samu matsala ta taɓuwan hankali yanzu ba matsalar wace mata shi zai zaɓa ake yi, ba maganar takara zai yi ba. Duk abin da kake lissafin shi ba ta nan ake ba. Shi yanzu a samo hankalin ya dawo daidai shi ne damuwar. Kai da kake zaune lafiya, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To kar ka je kai ta zagin Allah don ka rasa wani.
Allahu Akbar.
Allah ya saka wa. Allah ya saka.
Kar ka yi ta kai karan Allah lungu da saƙo don ka rasa wani abu a rayuwa. An maka abun da in an karɓe shi ko an baka wancan ɗin ba zai amfani.
Allahu Akbar.
Gaskiya ne.
To yanzu waɗannan akwai wadda yake da mallakar su in ba Allah ba? Babu. Ba mai mallakar su in ba Allah ba. Amman yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Wa kuma zai iya fitar da rayayye daga cikin matacce, matacce daga cikin rayayye? Sai Allah. Musulmi ne sai ya aiki kafiri. Haka ya faru da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kafiri ne sai ya haifi musulmi mu'mini. Abin da ya faru da Annabi Ibrahim ke. Akwai wanda yake da iko akan haka in ba Allah ba? Sai a girbe masara ta bushe, a shuka, sai ta sake fito da ɗanyar masara. Idan ɗanyar ta tashi ita kuma ta girma, sai ta sake samar da bushashe, sai ya bushe a girbe. Haka za a yi ta kai komo. Allah ce ni kaɗai nake da iko akan haka.
Allahu Akbar.
Idan ka gane lissafin, ba wanda zai iya gudanar da rayuwar ka in ba Allah. Sai ya ce wa man yudabbiru al'amra, wa ke gudanar da al'amurra, ya tsara shigensu da ficinsu? Fa sai yaquluna Allah. Allah ce ko kafirai da su ce maka Allah ne.
Gaskiya ne.
Idan ka tashi da safe, ka ɗauki motar ka za ka tafi inda za ka tafi, wani kuma daga can shi kuma zai zo inda ka bari. In za ka tare keke napep, inda za ka tafi wani kuma abun da a sauke shi. Kai inda aka sauke shi, kai kuma za ka bar gun. Haka za ka ana ta kiliya a kan hanya. To akwai wanda ya isa ya shirya wa mutane wannan schedule ɗin in ba Allah ba? Shine ma'anar kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullum a cikin duty yake. A kashe wancan, a haifi wancan, gadon da aka sallami wannan a ɗora wannan. Ba wanda yake da wannan tasarrufin. Wallahi duk inda ka ga mutum ya riƙa duk malantarsa, wallahi ko gidansa bai isa ya ce gudanar da shi a hannunsa yake. Saboda haka yana ji, yana gani, yana wa'azi, yana karantaswa, ɗansa sai ya bijire ya ki. Ashe kaga abin ba a hannunsa yake ba. So idan ya ga yana wa'azi wa mutane suna ji, wayansa ne? Inda wayansa ne da bai ma ɗansa ba.
Gaskiya ne.
Allah ya saka wa.
La ilaha.
Haka ne.
Haka ne wannan.
Idan ka fahimci waɗannan abubuwan, kawai Allahn za ka gani gaba gare ka, wallahi sai ka ga rayuwa ta zo maka da sauƙi.
Allahu Akbar.
Duk wanda zai cira, wallahi ba zai tashi ba in ba Allah ne ya tashe shi ba. Ba zai tashi ba in ba Allah ne ya tashe shi ba. Wadda haka yake, shi kaɗai ya cancanta kaɗai tashi da bauta.
Na'am.
Wadda haka yake, shi kadai ya cancanta ka allantar da shi, ka allantar da shi. Shi kadai ya cancanta a allantar da shi, shi kadai ya cancanta ka kadaita shi da bauta. Hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum min as-sama'i wal ard? La ilaha illa huwa. Ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Kaji inda aka iso ku? A gaya maka an maka kaza, an maka kaza, an maka kaza. A suratul namli in ya jero, ya jero, ya jero, sai ya ce an ilahun ma'allah. Allah ya ce akwai kuma sa'ana, akwai wani abin bauta iri na? To don me zaka da shi wani?
La ilaha illallah.
Shi yasa daga inda aka yi maganar shirka, daga inda aka yi maganar shirka, wanda ya yi imani sai hankalinsa ya tashi, don bai dace ba. Daga inda aka yi maganar bid'a, don bid'a tana kishiyantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Baka da wani abu da ya wuce maka addini, baka da wani abu da za ka kaɗaita da bauta kuma bayan Allah, ba wadda za ka kaɗaita da biyayya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To shi yasa duk wanda ya kauce hanya, duk wanda ya kauce hanya, Allah sai ya dankwasar, sai ya dankwafar da shi.
Na'am.
Allahu
Ba zai isa zuwa ga gaci ba, ba zai taɓa isa.
La ilaha illallah.
Da safe muna tafsirin suratul A'raf, muna cikin kisar Annabi Musa. Bokaye ne, bokaye ne wadda suka gini ga, suka riƙa, suka kai, suka kawo. Za ka ji labarin rayuwarsu suna bokanci, yanzu bayan sun yi imani kuma ka je da rayuwarsu ta canza.
La ilaha illallah.
Yanzu suna komawa, tawagar tana komawa gun Allah, za ka ji hatta lafazin bakin bokan ya canza.
Allahu
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ya canza.
La ilaha
Kuma in ba don gudanar da al'amarin bayi a hannun Allah yake ba, kai ka ɗauka da yanzu kai kana zaune lafiya? Wannan zirga-zirgar da kake, kai ka ɗauka da yanzu kana kaiwa kana komowa?
Na. Na.
Allahu Akbar.
Akwai wadda inda za a bashi zaɓi ya zaɓi a duniya ne bayi so, zai ce kai ne bayi so.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Tabbas.
Amma kyam yana kallon ka bayan da iya.
Allah.
Kyam bayan da iya. To wannan kawai ka fahimci, saboda Allah shi ke da mallakan komai, Allah shi ke da mallakan kowa, kuma Allah shi yake gudanar da komai. Shine wa man yudabbiru al-amra, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. In arziki ne sai ya shirya a tsallake ka, kullum ka fita sai ka nemo tukunna a zo a dora, in baka samu ba ba za a dora ba. Ɗanka shi ma hannu baka hannu ƙwarya, sai a tuno ma jikanka arzikin da idan garin duka zai saki zuciyarsa zai iya ba su abinci.
Allahu Akbar.
Wa yake tsara wannan?
Allah.
Allah.
La ilaha.
Allah. Allah ya ce la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tufakun. Allah ce to ya ake karkatar da ku, yaya ake jan hankalinku zuwa ga waɗansu abubuwa koma bayan Allah kuna bauta musu? Jama'a mun fahimta? Yanzu wanda ya fahimci haka, wani zai mishi wata barazana? Babu. Saboda shi ma abin da yake gaba gare shi ba ikonsa ba ne, ba kuma ƙarfinsa ba ne, ba dabararsa ba ce.
Na rage ba shi.
To sai Allah ya ce
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
ba daga nan ba ne. Allah ya ce wa in yukazzibuka, idan kuma sun karyata ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ga dukkan bayanai an yi ba. Allah ce to idan sun karyata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, ya ce to an karyata manzanni da yawa kafin ka. In ka faɗa suka karyata ba su yadda ba, Allah ce kai haƙuri. An karyata annabi Nuhu, kazzabat qablahum qaum Nuh, fakazzabu abdana wa kanu majnun wasdujir.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaum Nuh. Allah ya ce kafin mutanen Makka su karyata ka, Allah ya ce gabanin ka an karyata annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fakazzabu abadana. Allah ya ce sun karyata bawan annabi Nuhu wa kanu majnun, suka ce ma annabi Nuhu mahaukaci ne, wasdujir, suka mai barazanar kisa.
Allahu Akbar.
Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam to kai haƙuri. Wa in yukadzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablika.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce kadzabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim. Kafin mutanen ka su karyata ka, mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun karyata shi. Wal ahzabu min ba'dihim, da kuma rundunonin da suka zo a bayan su, irin Adawa sun karyata annabi Hud, Samudawa sun karyata annabi Salih, mutanen annabi Lut sun karyata shi, wal ahzabu min ba'dihim, da waɗannan rundunoni da suka zo a bayan su.
Allah.
Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, liya'khudhuhu bi ma'ana liyaqtulu. Allah ya ce kowace al'umma sai da ta yi yunkurin kashe annabinta. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim, kowace al'umma sai da suka yi yunkuri game da manzansu, liya'khudhuhu, su halakar da shi. Wajadalu bil batil liyudhidu bihi al haqq, sun yi ta ja'inja da ƙarya da yake hannunsu domin su bishe gaskiya. Fa akastuhum, Allah ce sai na halakar da su. Fa kaifa kana iqab, Allah ce kaga hukunci na da horo na da hukuma na yake akan wanda suka kafirci. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
To wannan kuma sunnar Allah ce.
Allah.
Ita gaskiya, ita gaskiya in ma ba za ka bi ta ba, ka ba ta waje ta wuce.
Allah Akbar.
Amma kar ka ce za ka tare ta.
La ilaha
Ita gaskiya ko ba za ka bi ta ba, kar ka sha gabanta, don ba za ka taru ba,
Gaskiya ne.
ba za ka iya tare ta. In ma ba za ka bi ba, ka ba da waje, ka ba da waje ta wuce. Haka musulunci yake. Muka ce inda akwai waɗansu jajayen wuya da za su iya tare musulunci, to da musulunci bai fita a Makka ba.
Allah.
Gaskiya ne. Haka ne.
Da bai fita a Makka ba.
Gaskiya ne.
Inda za a iya atakin ɗinsa a murkushe shi, to da tun a Makka aka murkushe shi. Tun da kaga ya fita a Makka, wallahi zai shiga wajenka.
Allah.
Kowa kansu.
Eh. To in ma an karyata, Allah ya ce wannan sunna ce ta kafirai. Dukkansu sun karyata annabawansu, sun karyata manzanninsu. Wa ilallahi turja'ul umur. Allah ce kuma ga Allah ake mai da al'amura duka. Ya tirka shi. Eh. Kuma duniya da wata kasuwa ce, wani ɗakin taro ne, wani ɗaki ne na jarrabawa da aka zo zanawa. To idan kuma kowa ya zana, za a yi mishi makin ya je karɓi sakamakonsa.
Allah.
Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa, a mutu a haifi waɗannan, waɗannan su mutu. Kamar wani ne ya ce Allah, to me yasa ka samar da wannan tsari? Ya ce domin a yi jarrabawa ne, kowa ya tafi. Liyabluwakum, Domin ya jarraba ku. Saboda ka ita rayuwar duniya ka ɗauka a ɗakin jarrabawa kake. Kowane jarrabawa akwai lokacin da ake yanke mishi, wani minti 40, wani 45, wani awa 1, wani awa 3. Idan lokacin ya cika, ko baka rubuta komai akan takardanka ba, za a karɓi takardar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haka ne. To idan an gama kuma an gama.
Allah.
Da constable, da corporal, da kwamishinan 'yan sanda, da kowa kuma za a koma, kowa je karɓi aikinsa.
Allahu Akbar.
Kowa ya karɓi nashi, kowa ya karɓi nashi, kowa ya karɓi nashi.
Allahu Akbar. Allah. Samu na.
To Allah ya samu dace.
Amin.
To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya.